To fa, rikici ya ɓarke tsakanin Alhikima da 'yan Kannywood. Ina godiya Ali Jita da kai waƙar Uwar Gida, cewar Momi Indiana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin wannan shahararren mai bada maganin gargajiya wato Alhikima da kuma 'yan Kannywood. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren mai bada maganin nan wato Abdullahi Alhikima, to fa ya fito yana ƙalubalantar 'yan Kannywood, inda fa yake magana akan cewa fa yanzu fa 'yan Kannywood fa ba zai yiwu ba a dinga ba su talla ko kuma dai wasu abubuwa da suka shafi siyasa, domin ko fa yanzu ko da ma an yi amfani da su wajen kamfen fa mutum ma ko da ya kamfen ɗin nan baya cin zaɓe, cewar Abdullahi Alhikima. Sannan fa ya ƙara da cewa dama ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba suna yi wa wannan, kuma ma ba a ci, sai dai su ci kuɗin mutum su bar shi a wajen. Inda akan wannan magana da Abdullahi Alhikima ya yi shine mutane daban-daban suke magana akan cewar fa gaskiya Abdullahi Alhikima ba ɗan goyo ba ne ba, domin kuwa fa Kannywood ta masa riga ta masa wando, domin kuwa fa duk fim ɗin da za a saka to fa sai an saka tallansa a ciki, amma kuma yanzu ya zo ya watsa musu ƙasa a ido. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ka yadda wani ɗan wasan Hausa ya zo ya ce wai zai shiga gidan mai gidanka wai zai masa talla. Ka fara bashi labarin yana aka kare da Yahaya Bello, in bai yadda ba mu kuma za mu taya ka yaƙi sai mun fitan ma da su daga cikin gidanka. Saboda haka na ce mun kafa ƙungiya, yanzu duk mutane da dama suna cikin ta. Yau Yahaya Bello an ga yadda aka kare, suka je suka caje hintsaf, daga ƙarshe EFCC ta damƙe shi. Kusan zan iya cewa na ɗan yi magana a kwanan nan, wannan ba magana ba ce, rubutu ne game da 'yan wasan Hausa. To wannan zan ɗan yi bayani ne domin da ƙara faɗaɗa wa 'yan siyasa 'yan uwana kuma 'yan gwagwarmaya manufar maganar. Kusan dai yanzu ana tunkarar kamfen na zaɓen da yake gabanmu, wannan duk wani da ɗan midiya da ma wanda ba ɗan midiya ba, da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba, ya san irin wahalar da aka sha a wannan tenuwar, musamman wajen kare shugabanni da kuma jam'iyya. To kusan zaka ga lokaci zuwa lokaci idan aka ce an buga gangan siyasa, zaka ga 'yan wasan kwaikwayo za su fito suna yi wa 'yan siyasa wasan kwaikwayo a gurin tallan siyasa. To kusan zan iya cewa wannan gabar abin ya zo ƙarshe, domin wannan ina magana ne da yawun ƙungiyoyi da dama. Mun kafa ƙungiya mai ƙarfi wacce take da mabiya sama da mutum 500, kuma wannan ƙungiya ba iya ta jam'iyyar APC ba ce, ƙungiya ce wacce take da mabiya daga jam'iyyu kala-kala, musamman manya-manyan jam'iyyoyin hamayya. A kowace jam'iyya zaka ga akwai 'yan gwagwarmaya kuma 'yan siyasa wanda ba dare ba rana su aikinsu shine su tsaya su kare martaba da mutunci na jam'iyyarsu, aikinsu shine su tsaya su kare martaba da mutunci na masu gidansu. To alhamdulillah wannan saƙon nasu ne. Kusan 'yan wasan Hausa sun saba a irin wannan lokaci ka gan an buga gangan siyasa suna zuwa su ce za su yi talla ko kuma za su yi wa ɗan siyasa wani aiki da zai zamanto sanadiyar cin zaɓensa. Tun a bayan ma dama mun san ƙarya ne. To a yanzu mun fito ne mu ƙara ƙaryatawa, kuma mun fito da ƙarfi da gaske, ba da wasa muke ba. Wannan kira muke ga kowane ɗan siyasa. Ba wani ɗan siyasan da ya isa a kowace jam'iyya yake mu zauna mu muka san wahalar ka, kuma lokaci ɗaya ka ce wai za ka ɗauko wasu su ci moriyar wahalar nan da aka sha. Wallahi ba za mu lamunta ba kuma ba za mu ƙyale ba. Wannan ina magana ne da yawun 'yan gwagwarmaya masu yawa na jam'iyyu, ba wai ina magana da 'yan rawa ko kuma 'yan masu yawo wurin wasan kwaikwayo ba. A ina magana da 'yan siyasa kuma 'yan gwagwarmaya kuma jarumai. Kuma ina sanar da su su sani cewa duk wani ɗan siyasa wanda yake ganin abin da muke faɗa kamar wasa ne, wannan mutanen akwai aya, ai sun yi wa Yahaya Bello, an ga yadda aka kare, suka je suka caje hitsaf, daga ƙarshe EFCC ta damƙe shi. Kuma ina ga ko Allah ya kiyaye ba wanda ya ce a cikin su. Kusan dai mu din ne muka ci gaba da gwagwarmaya a cikin jam'iyyar da yake ta APC. To wannan ina mika sako a duk inda kake, in ka san kai dan gwagwarmaya ne na jam'iyya, kai dan gwagwarmaya ne na siyasa, kana da ubangida, ka gaya wa ubangidanka da kai zai yi duk abin da yake buƙata na talla, da kai zai yi. In ba zai yi da kai ba, baya buƙatar ka zo, mu muna buƙatar ka, za mu sama maka masauki mai kyau wanda ma yafi nashi insha Allah. Amma in ya yadda zai yi da kai, to da kai zai yi. Kar ka yadda wani dan wasan Hausa ya zo ya ce wai zai shiga gidan mai gidanka wai zai masa talla. Ka fara bashi labarin yana aka kare da Yahaya Bello, in bai yadda ba mu kuma za mu taya ka yaƙi sai mun fitan ma da su daga cikin gidanka. Saboda haka na ce mun kafa ƙungiya, yanzu duk mutane da dama suna cikin ta. Saboda haka idan a PDP kake, mu ba ma bakin ciki. Manufar mu shine 'Yan gwagwarmaya, 'yan social media su mori abin da za a mora a wannan kamfen da za a shiga. Ba wai 'yan media su zo su ci gaba da kare mutuncin masu gidansu ba, kuma a zo a kan wannan gaba ce za a ɗauko 'yan wasan Hausa. Akwai misali da dama, ai mun ga abin da 'yan wasan Hausa suka kare, yadda suka kare da Ganduje, mun ga yadda suka kare da Yahaya Bello, mun ga yadda suka kare da su Atiku duk a baya. Wai yanzu sun dawo wai za su gyara kuskuren su. Ai kun san kuskure kuke, to ba ƙofa, kawai ku tafi ku je ku dan ci gaba da wasannin Hausan ku, kuna ɗorawa a YouTube, dan rabano din da ake samu ku je ku dinga cefane da shi. Amma siyasa an rufe ƙofa, ba ma buƙata. Kuma ina sanar da duk kowaye kai a fim, wallahi ba za mu daga maka kafa ba, duk girman ka, duk kankantar ka. Domin na ga ma MD din ya fara ɗaukan babbar binjima, yana bin ofisoshin ministoci ana ɗaukan hoto da shi. Abin da ya sa muka daga masa kafa, mun ga ba ya je ya ce a bahi talla ba ne. Daga ranar da muka ga ya ibi mutane ya ce wai a bahi talla, to wallahi ko a APC mutum yake, in dai ba su talla to sai dai mu barar. Wallahi wannan shine saƙon mu. Muna yi wa 'yan midiya na kowace jam'iyya hela, kuma a shirye muke da mu taya ka yaƙi a kowace jam'iyya da ko a Kwankwasiya kake. Muna so 'yan Kwankwasiya in sun tashi hidimar kamfen su da 'yan midiyan su, ba 'yan fim ba. Assalamu alaikum.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Momi Indiana fa ta ce ta gode wa Ali Jita da ya waƙar Uwar Gida. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Momi Indiana. To fa ta fito tana gode wa wannan shahararren mawaƙin nan, wato Ali Jita, da fa wannan sabuwar waƙar tasa mai Uwar Gida Mai Capacity. To fa aka hakan ne dai Momi Indiana fa ta fito take gode masa, inda ta ce fa tana godiya, sannan ta ari bakin duk wata uwar gida da ke faɗin Najeriya da duniya dai gaba ɗaya, ta ari bakin su domin kuwa ta ci musu albasa. Inda dai fa ta ce dukansu sun gode, domin kuwa dai ba a taɓa samun wani mawaƙi da ya wasu waƙa wadda ta kai wannan daɗi ba. Cewar Momi Indiana. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku yana idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da fatan kwana cikin koshin lafiya. Na zo zan yi video akan uwar gida masu capacity. Ni ba uwar gida ba ce, har ga Allah lokacin da mijina yana raye ni amarya ce. Amma maganan gaskiya a faɗe shi. Yana da kyau mu ɗan yi abun mu ɗan masa weji. Mutumin nan mawaƙi ne, ya fara yi da uwar gida. Ko aure ma in ana yi, ai ana farawa da uwar gida. Kawai dai amare kun yi sauri ne da ke kuma ba mu da haƙuri yawancin mu mata. Wasu na ga bidiyon wata tana cewa a Ali Jita baka kyauta mana ba. Mun ga bidiyon amare uwar gida suna ta sa mana waƙan na cikin gida, ya zama kamar waƙan habaici. Ana ta sawa daga volume, ana waƙa, ana tafiyan kasaita a cikin gida, ana takawa. Kai kishi ku ballon mata. To na ga wannan, na ga wata ma da take cewa ai ya auro ki ya wani capacity bayan ya miki kishiya. Ina ji bidiyon Ummi Dalinko tana ce bayan ya auro ya miki kishiya wani capacity. Wallahi tana da capacity. Uwar gida suna da capacity, mu ba su girman su na uwar gidaye. A lokacin da ya aure ta, wallahi yawancin auren uwar gidaye kowa ya sani an yi shi ne based on soyayya na gaske na hakika da kuma bin umarnin iyaye. Don wasu zaka ga iyayensu ne suke ba su, yawanci matan fari nan iyaye ne suke hadawa, ba yaro ne ke nema ya aure abun shi da kanshi ba. Mu ga kan mu gaskiya. To idan ya zo zai aure amarya nan, yawanci zaka ga abin da yake so yake zo ya ɗauko. Ban ce kuma baya son uwar gida ba. Duk wanda kuka gani cewa an mata kishiya doesn't mean mijinta baya son ta. Idan namiji baya son ki, ba za ki minti ɗaya a cikin gidan shi ba. For sure wannan kana sani. In bai son ki ba, ko yana wulaƙanta ki a gidan shi, wallahi yana son ki ne kike zaune a cikin gidan. In bai ya son ki, ba za ki kara minti ɗaya ba. Wannan shine maza. To amma mu ba su girman su. Lokacin da aka aure ki, sanda suka yi haƙuri. Kuma kowa yana da nashi role da yake playing. Ke ma zai zo ya rawan jiki ya soki wani ma har ya fi yadda yake son uwar gidan. But it doesn't mean respect da yake ma uwar gidan zai zo ya baki. Dole ne, dole ne sun fi mu. In terms of girma, wasu ma za ka gan ai musu kishin yaya suke kiran uwar gidan. Because ta girma. Don me zaki ce ke da kin zo daga baya kuma zaki zama daidai da ita? Ni amarya ce fa, kar ku ce ni uwar gida ce. Lokacin da mijina na raye, na sake faɗa ni amarya ce, amma dole a ba uwar gida ya girman su, because 85% wallahi sun auri mazajen su nan lokacin da ba su da komai. Sun sha gwagwarmayar rayuwa tare. Kuma za ku ga akwai comedy da na gani aka ce yarinya ana sallama da ita a kofan gida, je ka duba da me ya zo. Ka gani? Majority yanzu kuma suna duba me kake da shi, more especially yanzu rayuwar da muke ciki a cikin duniyar nan Na social media karya ya yi yawan nan. Ana so kowa tana so ta ga ta aure mijin da ya isa, ko da ko iyayenta talaka ne kamar ni ana. Tana so ta ga ta aure wanda dai take suke so. So sometimes yana da kyau mu dinga gane cewa uwar gidayen nan yayyu ne, uwar gidayen nan an auro su kafin mu, uwar gidan nan sun fi mu 'ya'ya, uwar gida ɗaya, a lot of things da lalle sun fi mu, suna da capacity ne. Mu bar musu wannan level ɗin, mu kuma sai mu play namu role. Sannan da kun bi Ali Jita hankali, ba a taki nashi ya kamata ku yi ba. Yanzu ku ya taki nashi fa zai iya zo ya mana wakan da har ku yi mamaki kuma. Amma da kun yaba mishi kuma kuna hawan waƙa, wallahi kuna abun nan ɗinsu, kilan ya tashi na amare kuma uwar gida sai sun dawo suna abun nan. So it's just waƙa, ba wani abu. Kuma na san duka da phone ake catching. To Allah da ya bar mu lafiya. Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya a ɗakunan ku. Uwar gida ya kar ku ji amarin da suke cewa wai sun fi ku, ya miki kishiya. Ki ɗauka mijinki baya son ki, mijinki yana son ki, kuma kina da capacity ki. Ita amarya ma kar ki ɗauka uwar wakan nan da aka yi na uwar gida ba wai ana ce amarya ba son ku ake ba, a'a. Duka dai ana jin daɗin rayuwa ne. Allah ya ba ku zaman lafiya. Ina muku fatan alkhairi.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin Alhikima da 'yan Kannywood bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren mai ba da maganin gargajiyan nan, wato Abdullahi Alhikima. To baya fito fa yana cewa fa gaskiya 'yan Kannywood fa yanzu ba abin da za su iya yi wa 'yan siyasa, domin kuwa fa 'yan siyasa yanzu ba wani wa'anda za su dinga tallata su irin su masu tallan magunguna, domin kuwa fa yanzu harkar ta koma wajen masu tallan magunguna, cewar Abdullahi Alhikima. Sannan ƙara da cewa dama 'yan Kannywood fa in dai lokacin kamfen ne fa sai dai su ci kuɗin mutum, ba wai mutum ya ci zaɓe ba, cewar Abdullahi Alhikima. To akan wannan furuci da ya yi ne fa mutane da yawa harshen su ya bambanta, idan wasu mutane suke magana akan cewar fa Abdullahi Alhikima idan ya duba fa abin da Kannywood fa ta masa, Kannywood ta masa riga ta masa wando, amma kuma yanzu ya zo ya watsa mata ƙasa a ido. Sannan kun ji cewa Momi Indiana ta ce fa tana godiya wa Ali Jita da ya waƙar uwar gida. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Momi Indiana, to fa ta fito tana gode wannan shahararren mawaƙin nan, wato Ali Jita, da ya yi sabuwar waƙa mai taken uwar gida mai capacity. To fa inda ta ce fa ta ari bakin duk wata uwar gida domin ta musu godiya fa, ko kuma dai ta miƙa saƙon godiyarta ga Ali Jita. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.